Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kibiyar Kishi kashi na 33 na marubuciya Maryam Annur, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Da fatan za ku gafarce ni bisa mura da nake yi, muryar ta ba ta fita sosai. Jin za su koma gida ne yasa Aisha tashi ta buɗe basket ɗin ta fara ciro kwanukan abincin. Bilkisu ta duba ita da take kusa da ita ce, "Bilkisu, ga abinci nan, ko za ki zuba muku?" Dan dama ta yi tuwon domin Hajiya ne, don ta san tana son tuwon fiye da shinkafa ko taliya. Shi ya sa ma da tashi girkin sai bata yi shinkafa ba. "Kai, abincin nan zai ciyu kuwa? Dan ba mu daɗe da cin abincin ba fa. Ki dai tambaye su ko za su ci ɗin." "Hajiya, ga abinci fa, matar yaya ta kawo. Abincin nan ba zai ci yanzu ba don ba mu daɗe da cin abinci ba," Hajiya ta faɗa. "Ba na faɗa miki ba? Ito sai ku tafi da shi gida kwa ci a matsayin na dare." To sai dai haka, dan yanzu kan kowa a ƙoshi yake. Cire na Aliyu ta ajiye a gefe kafin ta maida sauran cikin basket ɗin ta miƙa mata. "Gashi nan, ku tafi da shi, wannan kuma na yayan ku ne," ta faɗa tare da nuna nashi da yatsa. Suna cikin haka ne suka ji an turo ƙofar an shigo ba tare da an ƙwanƙwasa ba balle sallama, wanda ya ja dukkanin suka ɗago kai domin duban waye mai shigowa. Baki buɗe suke kallon ta don ba wanda ya tsammanin zuwanta. Barin ma Aliyu, dan last time da suka yi magana jiya ne, kuma ta ce ba ta da kuɗin mota, don haka bai kawo zuwanta ba. Dama gobe yake shirin tura mata kuɗin mota, don duk yanda ya ce ba zai tura ba, ba zai iya ba, domin matar shi ce kuma akwai haƙƙinta a kan shi. Duk da ita ta kasa zama ta sauke nata haƙƙin da ke kanta, amma hakan ba zai hana shi sauke nata ba. Husna kuwa kwantar mata da hankali Lubna ta tare da bata shawarar ta je asibitin ta duba shi, tare da bashi haƙurin rashin ta a wurin. Daga nan kuma za su ƙara tabbatar da zargin su kan komawar Aisha gidan. Daga nan kuma za su yi tunanin abin da za su yi a kanta. Amma yanzu shawo kan shi ne a gaba. Tana sauke wayar ta nemi hijabi ta saka tare da fitowa wajen gidan, ta sa Hamza ya kawo ta asibitin. Kanta ta sauke ƙasa ganin irin kallon da suke mata. Da ƙyar ta iya aro jarumta ta gaida Hajiya. Taɓe baki Hajiya ta tare da kawar da kanta gefe. Ta ce, "Kai, ku tashi mu tafi, dare na yi." To suka ce. Daga haka duk suka tashi suka haɗa kayansu ba tare da ko kallon inda Husna take ba. Husna kan gabaki ɗaya jikinta ta ji ya sanyi, can gefe ta tsaya kamar gunki. Hajiya kam na tashi ta nufi ƙofar fita kafin ta juya kan Aisha da ke miƙa ma Aliyu ayaba yana ci. "To za mu wuce, sai jibi in mun sake zuwa." Bilkisu Baba ma ta ce, "Gaskiya kan gobe dai kan za mu zauna a gida, sai jibi insha Allahu za mu zo mu duba ka. Tunda sun dawo sai su ƙarasa ladan kula da mijinsu." "Gaskiya ne inna, yanzu ya kamata ku huta da zuwa asibitin nan. Musamman Hajiya da tunda wannan abin ya faru ko baccin kirki ba ta yi, kullum cikin damuwa. Amma yanzu komai yana tafiya daidai, ko in ce zai tafi daidai insha Allahu. Domin nan kusa za a sallame shi, kuma ga Aisha nan. Ba sai kin dawo gobe ba, mu za mu zo, amma ki huta da wannan zirga-zirgar." Zara ta ƙare maganar tare da saba ‘yarta a baya. "Iya Hajiya, ba sai kin zo gobe ba, ki zauna a gida. Ke ma ba lafiya ce ta ishe ki ba. Kuma kin gani ma ina samun lafiya, na haka ki daina damuwar nan." A hankali ta taka har zuwa inda yake tare da ɗora hannunta a kusa kan shi ta yi mishi addu'a tana, "Allah ya baka lafiya ma rayuwarku albarka gabaki ɗayanku." Amin suka faɗa tare. Daga haka suka yi musu sallama. Husna tana ganin sun fita ta sauke ajiyar zuciya. Bata san tana riƙe da ita ba, da sauri ta matsa kusa da Aliyu har tana ture Aisha dan ta ba su waje. Amma Aisha ko kallon inda take bata yi ba, sai ma zama kusa da shi da ta yi tare da ɓare ayaba tana bashi.
Aliyu ne ya dubi Husna ya ce, yaushe kika dawo? Ba kin ce baki da kuɗin mota ba? Eh baby, ba ni da shi. Yanzu ma bashi na karɓa na samu na dawo. Kana faɗa min kana asibiti hankali na ya tashi har na kasa haƙuri na aro kuɗi na zo. Ina isa na ce ma direba ya kawo ni nan, ko gida ban shiga ba saboda tashin hankalin da nake ciki. Ta ƙarasa maganar tare da share hawayen ƙarya. Kin kyauta, kamar ya na kyauta baby? Ko dan baka san irin tashin hankalin da na shiga ba ne, shi yasa kake magana haka. Kuma ma baby, ba wanda bai ɗaga waya ya kira ni don ya sanar da ni. To ta ya kake tunanin zan sani har na zo na kula da kai? Amma yanzu komai ya wuce tunda na dawo. Baka buƙatar kowa. Ta kaɗa idanuwanta tana kallon Aisha. Aisha ma kaɗa ido ta kawai ta girgiza kai ta ci gaba da bashi ayabar da ke hannunta. Ta tabbata da gayya take wannan magana dan abin yi mata ciwo. Bata san ita ko a kwalar rigarta ba. Husna kuwa sai zuba take yi, shi ko kawai kai yake kaɗa mata. Jin hirarsu ta ishe ta ne sa ta jan guntun tsaki tare da miƙewa tsaye. Riƙe hannunta ya tare da tambayar ta, ina zaki je? Sai da ta ɗan harare shi kafin ta bashi amsa a daƙile. Toilet zan shiga. Ta ƙare da murguɗa mishi baki. Wanda kuma hakan bai wuce shi ba. Tun ɗazu yake lura da yanayinta. Ganin yadda take kaɗa idanuwanta in Husna ta yi magana da kuma hararar da take jifan shi da shi. Bata jira me zai ce ba ta ƙwace hannunta ta shiga banɗaki tare da banko ƙofar da ƙarfi. Murmushi ya tare da girgiza kanshi kafin ya juya ga Husna. Cikin ɗaure fuska kamar wanda bai taɓa dariya ba ya ce, ke baki iya gaisuwa ba ne? Ɗan haɗa rai ita ma ta yi kafin ta ce, kamar ya ban iya gaisuwa ba? To me yasa? To me yasa ni ban gani ba? Ina fa shigowa na gaida Hajiya amma bata amsa ba. Aisha fa kin gaishe ta? Nan da nan ta haɗe rai. Me kake nufi da na gaishe ta? Ba na yi gaisuwar ba da na shigo? To me kuma sai na ƙara gaishe ta? Kuma ma ai ni ba dan ita na zo nan ba. In ni ban gaishe ta ba, ita ba za ta gaishe ni ba ne? Tunda ni ce babba yanzu. Me kake nufi? Eh, abin da ka ji na ce. Yaushe ka dawo da ita ne ma ban sani ba. Shi ne za ka dawo da ita ba ka faɗa min ba. Yanzu ka yi min adalci kenan? Me kike nufi da na maida ta? Na taɓa ce miki mun rabu da Aisha ne? Tambayar ki nake. Na taɓa faɗa miki mun rabu ne? Kuma ko da rabuwar muka yi, ke har kin isa in nemi shawarar ki kafin in dawo da matata? Kin ga, ki tsaya iya limit ɗinki. Ki san abin da za ki faɗa, kuma kar ki sa na faɗa abin da ban yi niyya ba. Ki girmama kanki. Kar ki ce ban san duk abin da kike yi ba. Ke in banda ma butuli ce har kina da bakin magana a nan? Har kina da bakin cewa sai an faɗa miki tukunna? Ko kin manta a gidan kika zo kika same ta? In akwai wanda zai yi ƙorafi to Aisha ce baki ba. Kar ki manta da ba dan Aisha ba da yanzu baki kai haka a rayuwa ba. Dan haka ki kiyaye dan baki da wannan damar. Kuma da aka kira ki a waya kin ɗaga ne? Sau nawa aka kira ki amma kika ƙi ki ɗaga. Daga ƙarshe ma kika kashe wayarki. Kuma kar ki ɗauka ban san cewa ba yau kika dawo ba saboda na ji maganar ƙannenki a jiya da kika kirawo ni. A ce tun jiya kike garin nan amma ki kasa zuwa duba ni sai yanzu. Don haka ki san matsayinki. Ki dakata iya inda aka ajiye ki, kar ki shiga abin da babu ruwanki domin abin zai yi miki ba daidai ba. Na gaya miki. Eh, baka faɗa min ba, amma hakan ai ba shi yake nufin ban san rabuwar ku ba, kuma wallahi ba zan yarda ba. Kar ka manta fa ita ce ta yi sanadin zubewar cikin mu. In kai ka manta to ni ban manta ba. Kuma ni ban ce ta taimaka min ba. Ko da ita ko babu ita zan kai haka. Dan haka ka daina faɗan ita ta yi mini wani abu. In tana tunanin kai mijinta ne to ni ma haka. Ka sani na faɗa maka wannan. Tana kaiwa nan ta juya ta fita daga ɗakin. Duk ta ji maganar da suke yi kawai bata fito ba ne. Dama ta ba su wuri ne ba wai don za ta yi amfani da ban ɗakin ba. Jin shiru ba sake yin magana ba ne yasa ta buɗe ƙofar ta fito.
Nan ta tabbata Husna tafiya ta yi, domin shirin da ta ji ya yi yawa. Ile kuwa tana fitowa bata ganta ba sai Aliyu da ya ɗora hannu a kan shi. Da gani ciwo yake mishi, don wannan maganar da ya da Husna har kan shi ya soma yi mishi ciwo. A hankali ta taka zuwa inda yake tare da ɗora hannunta a kan shi, jin kanshi ya yi zafi sosai ne ya sa ta sauke hannunta ba tare da ta ce mishi komai ba. Ta juya ta ɗauki basket ɗin abincin da ta zo da shi. Shi kuwa yana jin hannunta a kan shi ya buɗe idanuwan shi. Ido ya zuba mata da kuma karanta yanayinta. Ya sani ko bata faɗa ba ya tabbata ta ci maganar su, wanda kuma ba ƙaramin kunyar ta ya ji ba. Ya ji kunya a kan kanshi. Ya tabbata da bai je ya auro Husna ba, da duk ba su kai haka ba. Da duk wannan matsalolin ba su tashi ba. Da Husna ba za ta tsaya a gaban shi tana faɗa mishi magana akan matar shi ba. Da kuma ba abin da zai raba shi da matar sansa. Komai ya lalace ya ɓaci. Amma insha Allahu ya yi alƙawarin zai gyara kuskurensa. Duk da ya san ba zai taɓa goge wannan fentin baƙin cikin da ya shafa mata ba, amma zai yi ƙoƙarin ya ga ya gyara insha Allah. Saboda ya faɗa duniyar tunani har bai san lokacin da ta gama zuba abinci ba, ta ja kujerar da ke ɗakin ta ɗora abincin a kai. Sai da ta buga hannuwanta tukunna ya dawo hayyacin shi. Me kake tunani ne haka? Ta tambaye shi cikin muryar damuwa. Bai ba ta amsa ba sai ma kanshi da ya sauke ƙasa, don ba zai iya haɗa ido da ita ba. Oke, tunda ba za ka faɗa min ba gwara na tashi na koma gida, dare na yi. Ta ƙare tare da miƙewa tsaye. Da sauri ya riƙe hannuwanta tare da cewa, please kar ki tafi don Allah. In ba ka son na tafi ka faɗa min tunanin me kake yi haka da har baka san mutum yana kusa da kai ba. Ya haƙuri, kawai ina tuna laifin da na miki ne. Ina tunanin yadda zan nemi gafararki, ki manta da komai. Don Allah Aisha ki yi haƙuri. Na miki alƙawarin hakan ba zai ƙara faruwa ba. Wannan ma tsautsayi ne da kuma ƙaddara. Ko baki faɗa ba, na sani ba kya sona yanzu. Kawai tilasta miki aka yi, amma ba don kina sona ba ne. Na sani ko da baki faɗa ba, ban cancanci yafiyarki ba. Shi ya sa ma ba zan tilasta miki sai kin yafe min ba. Duk hukuncin da kika ga yayi miki, ki ɗauka a kaina in har za ki wuce haushin da kike ji a kaina. Kaga please ka daina irin wannan maganganun. Kana karya min da zuciya in kana faɗan haka. Na yafe maka, na yafe maka Aliyu. Ni ma ka yafe min duk abin da na maka a baya. Dan Allah, na sani ba laifinka ba ne. Haka ƙaddarar mu take, kuma ba mu isa mu guje mata ba. Aurenka da Husna ƙaddarar mu ce. Rabo ya rantse a tsakaninku wanda ko da ba ta hanyar aure ba ce, sai an samu wannan cikin. Don haka me yasa zan riƙe ka a raina? Yes, na yi ƙarya na ce ban ji ciwon abun ba. Na ji zafi, na ji ciwo Ali, wanda har na kusa kamuwa da ciwon zuciya. Amma ka san abin da ya fi, ka san abin da ya fi min ciwo? Kai ya girgiza mata. Sai ta da goge hawayen da ya wanke mata fuska kafin ta dube shi ido cikin ido, wanda suna kallon junansu. Ta ce abin da ya fi min ciwo shine duk zaman da muka yi da kai, duk irin tsawon lokacin da muka zauna da kai Aliyu, a ce har za ka nemi aure ka kasa gaya min har sai biki saura kwana 2. Kwana 2 ka faɗa min wai za ka yi aure. Ni zan hana ka aure ne in ka faɗa min? A zancen baka faɗa min ba za ka ƙara aure a lokacin da ya kamata ba. Me ya hana ka sanar da ni wadda za ka yi min a matsayin kishiya? Ba ni da wannan kima da daraja a idanuwanka da sai washe garin biki, kuma ka rasa wa za ka yi min Aliyu sai ƙanwata. Sai ƙanwata Aliyu, yarinyar da nake ganin ta tamkar 'yata. Duk wannan bai ishe ka ba ka iya buɗe baki ka kira ni da juya. Dan kawai Allah bai bani haihuwa ba, ka kira ni da juya. Abun bai tsaya a nan ba, ka dubi tsabar idona ka ce ina maka baƙin ciki, har da cewa ni na zubar mata da ciki. Ni ce nan na zubarwa da matarka ciki, Aliyu. Tana kaiwa nan ta fashe da wani irin kuka mai tsuma zuciya. Bai hana ta kukan ba sai ma jawo ta da ya ɗora kanta kan ƙirjin shi yana bubbuga bayanta. Ya san kukan da take yi shi zai sa ta wuce.
Shi zai ba zuciyarta salama tunda ta amayar da dukkan abin da yake cikin zuciyarta. At least za ta ji sauƙi a cikin ranta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum.